Baba Suda, Sarkin Labari.
Ya fara yin abubuwan da ba su kamata ba a inda bai dace ba, to kaga ashe asiri zai tonu, kaji zai da ki garuwa.
E gaskiya, saboda wannan kalmar ta garuwa ta zama gama gari haka, muna cewa hadi, ku kula hadi, kar kai hadi, kula.
To ma dai jiya kula ɗin ko kuwa dai hadin, amma dai a wajen wasu su ba ma hadin suke faɗa ba.
Mu in ita ce kana dosowa muka ganka za mu ce waya waya.
Su ma ‘yan mata suna da nasu wai hajiyar mu ta zo.
Ko kuma mu ce hajiyar mu ta zo, to kaga kowa ya ankare ya san da ita muke.
Kuma wai ashe su ma ‘yan rawar gala da nasu.
Sai in juya in ce Fati Beauty, astafira faro dare astare kasala felo.
To wai shi kuma ɗan malam ɗin da ya wuce matakin ƙolo ya kai na ƙaton gardi. Idan yana rubutu ko tilawa ya gano ƙatuwar budurwa za ta wuce fa.
Sai ka ji ɗaya ya ce kalla. To duk masu wannan rubutun za su ɗago kansu sai su kalli hanya, za su ga waɗannan 'yan matan da suka. To da haka in suka taho kuma sai mu ce kawai iza dukkatu lararu dakkan dakka.
Allah sarki, ka ji karatun ɗan malam ya ga ƙatuwar budurwa. To wai shin ko ‘yan matan da malamin suna ganewa? Ku dai kawai, ku biyo mu zuwa can cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a. Kuma gabanin mu shiga zuwa can cikin shirin, ku zo ku taya mu mu zare sakatar ƙofarsa da karatun labarai amma taƙaice.
Babbar kotun jiha mai zamanta a Miller Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ta ci gaba da sauraron shaida na shida a kunshin tuhumar da gwamnatin Kano take yi wa ɗan ƙasar China Mr. Frank Geng wanda ake zargi da laifin kisan kai. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta bayyana cewar ta kama miyagun ƙwayoyi na sama da naira biliyan 1.5 a wannan shekara da muke ban kwana da ita. Shugaban hukumar a nan Kano Abubakar Idris Ahmad ne ya bayyana hakan a yayin zantawa da manema labarai a shalkwatan hukumar da ke nan Kano. Nan ma dai hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta sanar da kammala shirin ta na sayar da wasu kadarori da hukumar ta karɓe daga waɗanda ake zargi da wawure arzikin ƙasa a sassa daban-daban a faɗin ƙasar nan. Tuni dai a ranar 24 ga watan da muke ciki ne hukumar ta fara sanya tallan kadarorin a jaridu daban-daban. Kazalika hukumar ta EFCC ta ce ta ɗauki matakin sayar da kadarorin bisa tanadin dokar hukumar ta shekarar 2004. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ƙalubalen kwanciya da mai murgin-murgin ko kuma mai make-make da ma mai fitar da iska a cikin bargo.
Salam Baba Suda, ai masu fitar da iska sun fi ban haushi saboda akwai wari, in ji Abdulkadir Sukoro Kadawa. Gaskiya dukkansu babu na zaɓe, sai dai mai dama-dama a cikinsu mai murgin-murgin, amma a ra'ayin mai kuɗi gwarzo. Habawa wallahi mai ƙwarɓa ƙafa ya fi takura min jikina ya ta ciwo. Daga DG Mariya Lawar unguwar na Lado Faki, shi kuwa Kabir Goron Dutse Reka layin Jamil na ma'aiki cewa yake kada Allah ya haɗa ka da ɗaya daga cikin waɗannan, kawai ka dinka makwanciyar ka kai kaɗai. Gaskiya ni dai mai ɗora ƙafa ya fi ban haushi, dan in muka kwanta da mai irin wannan yana cin duka sosai, in ji Khadija Abdulaziz Hotoro. Ni dai mai make-make da mai tusa ya fi bani haushi. Saƙon Yash Mazauna. Ni bana damuwa da masu irin waɗannan halin saboda baƙo kamar inuwa ce, zai zo ya tafi. Daga Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai. Tabɗijan ai wanda ya fi cimin rai mai fitar da iska, kawai ka zage kana baccinka sai dai ka ji wari. Allah ya kyauta, in ji Aisha kwana shida.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda rukunin mutane daban-daban sukan yi salon magana iri daban-daban wajen isarwa da junansu saƙonni iri daban-daban, Musamman ma na an karar da juna ko wani ɗan cikinsu ya bar abin da yake yi zai yi shuka a idan makwarwa. Wato dai ya fara yin ‘yan abubuwan da ba su kamata ba a inda bai dace ba, kaga ashe asiri zai tonu, tabɗijan zai da kigarwa.
E gaskiya, saboda wannan kalmar ta garuwa ta zama gama gari haka, mu kan muna cewa hadi, ku kula hadi, kar kai hadi, kula.
To, ko mutanen suna ganewa idan an ce hadin?
To ai matsalar da kike faruwa, ni wallahi hadin ma ban san shi ba, ballantana ma in san ma menene me zan ci.
Wai za ka yi hadi ba wai.
To ai misali zan yi hadi, to ai hadin ba ma ban san ma menene wasannan, balle an karar ma da me ake nufi.
Eh to, ni a hasashe na dai abin da nake ganin ana nufi da hadi, ko karkai tadi ake nufi.
Eh?
Ko karkai tadi ake nufi.
A matsayin na Bahaushe, hakan da yake faɗa kula karkai hadi, kamar dai kakkai irin fanka ne, kakkai dai abin da za a ji kunya ko wani abu.
To, amma dai a wajen wasu wai su ba ma hadin suke faɗa ba.
Mu inkiyan ita ce kana dosowa muka ganka za mu ce waya waya, kamar yanzu ana irin maganar ka, ko kuma an ɗan yi dai abin dai da bai kamata ba, ko an ga wani abin zai wuce ana so ka ankara, to za ka iya inkiyan nan in Allah ya in ji abokin ya san inkiyar zai bi ta.
To, ko su kuma masu yin inkiyar da ke kama da kukan na jiniya ko kuma haushi na kare ana fahimtar nasu?
Wayan wayan kamar yana maka dai gwalwa ka ko yana tsokana ka.
A kawai yana ba da kai yake ba, kawai kaji yana faɗar haka a cikin mutanen.
To me yake nufi kenan?
Eh.
Wallahi ban san me yake nufi ba.
Eh, sai ka zaci kamar wani abu za su ƙwace ma haka.
Idan ka ji suna irin wayan wayan ɗin nan.
Eh, ana inkiyawa. Saboda in an yi inkiya dole dama wani abu za a yi ma. Kai ma ya ka lura.
To, su ma fa ‘yan mata suna da nasu wai hajiyar mu ta zo.
To tabbas muna amfani da ita, muna yi wa mutum alama da ido, alama wanda muke wa magana don shi ya zo, ko kuma mu ce hajiyar mu ta zo, to kaga kowa ya ankare ya san da ita muke.
To, akwai kuma na matan aure.
Akasari abin da aka fi zaka ga wani zubin an yi gyaran murya, ko kuma a ce a ankare, ko kuma a ce a gyara sahun dan kwali.
To, ko su ma mata suna gane na ‘yan uwansu matan idan suka ji an ce a gyara ɗaurin ɗan kwalin?
Sai in ce musu mai ɗan kwalin nawa eh, saboda sai da suka gani suka faɗa.
Kuma wai ashe su ma ‘yan rawar gala suna da nasu idan za a je wasan dare a sha rawa a tiƙe ta a girgije iya san ransu.
Sai in juya in ce Fati Beauty astafira faro dare astare kasala felo. Kawai in na faɗa su ta ce eh na gane bai salaka. Eh to shine za muke yi a haka. Ni na kurɓi zamar ƙauna kuma na lashe.
Gaskiya ne, haka ne, saboda ni na kurɓi zumar ƙauna kuma na lashe.
Ni na kurɓi zumar ƙauna.
Ni ma na kurɓi zumar ƙauna. Ni na kurɓi zumar ƙauna kuma na lashe. Inda kin kula sashi na, ni ma zan kula sashin ki.
Ni na kurɓi zumar ƙauna kuma na lashe. In dai ka kula sashi na, ni ma zan kula sashin ka.
Gaskiya ana jijjiga jam'iyyar masoya ana kuma kurɓa zuma irin ta ƙauna. Kuma tun da mun ji layin ‘yan taɓa kiɗa, bari kuma mu tafi layin ‘yan taɓa karatu, domin dai su ma fasu ɗan malam ɗin da suka wuce matakin ƙolo suka kai matakin gardi. Idan suna rubutu ko tilawa suka gano ƙatuwar budurwa za ta wuce suna da nasu.
Sai ka ji ɗaya ya ce kalla, to duk masu wannan rubutun za su ɗago kansu su bar wannan rubutun da suke sai su kalli hanya, za su ga waɗannan 'yan matan da suka. To don haka in suka taho kuma sai mu ce kawai iza dukkatu lararu dakkan daka, sai kowa ya koma sai ya ci gaba da karatu. Wannan ɗaya ce daga cikin inkiyoyinmu da muke yi don mu isar da saƙo wa junanmu. Gaskiya malam baya ganewa, amma dai ya so ya gane wani kawai sai mu ɓata rai, tunda shi ma wajensa ɗan can ɓangaren ne bai cika ganewa yadda ya kamata ba.
Allah sarki, ka ji karatun ɗan malam ya ga ƙatuwar budurwa. To, wai ko shin ‘yan matan suna iya gane cewar ba karatu ba ne kawai tsabar wayo ne, ɗan malam ɗin yake yi don ya kalli ƙatuwar budurwa kuma ba shi kaɗai ba har da sauran gardawan kar ta wuce ta bar su ba wanda ya ganta?
Wallahi sai in zata da ni suke, gulmata ake, a ce wani kalla a wallahi.
Karatu fa suke yi su.
A wallahi, amma sai sun gani za su ce kalla din.
Karatu suke yi mana, karatun allo. Ni na zo wucewa zan ta tunanin da ni suke?
A da ni kawai suke yi. Ka san wani sai ya faɗi kalmar bakin daban, wani kuma daban. Wallahi sai in musu rashin mutunci ko kuma in tafiya ta in kula su.
To, ko su kuma alarammomin malaman irin waɗannan gardawan suna iya gane cewar hakan fa wani saƙo ne da ke nuna cewar yanzu fagardin ya riga ya kai Munzali, har ma ya fara kyarkyara, yanzu ba iya haddar da tilawar kaɗai yake buƙata ba. Yana kuma ƙaunar mata, zaman kaɗaitar ya ishe shi, yana cikin matsi a yi masa aure. Tambayar kenan da jakadun labarin Abba Usman Jibril da Adam Abubakar Indallahi suka yi wa wani Alaramma.
Muna ganewa saboda wajen kwalliya, in ka ga mutum yana yin kwalliya Alhamis da daddare ko Juma'a ko Talata, to wannan zamu fara takatsantsan da kai. In mutum ya kai manzilin tilawa ta kusa haɗuwa, to zamu fara masa sako ga iyayensa fa, to wani fa inda kamu ai mar kamu kamar yadda muke yi. Ba zan manta ba, Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa. Malam ko yaya ya ganje ji labari, akwai wanda ina jin saboda ya kara kusan 30 ya taba ido da ido ya ganshi yana zance da mace, malam ya dinga dukansa, ya dinga dukansa. To amma ƙarshe malam ya sako duk wanda ya nuna yana son aure, to ana masa aure.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa, ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin ku turo nakun mu karanto, bari mu fara da na Facebook, tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To masu sauraro, tambayar da Baba Suda ya muku a shafin Dala FM Kano a Facebook ita ce, waske, samu dubi, kula karka da garwa, salon magana ne da rukunin mutane kan yi amfani da shi wajen an da ɗan cikinsu ya daina yin abin da yake yi a lokacin. Shin kowane sabon salon magana kuke amfani da shi? Kuma ga wasu daga cikin ra'ayin da kuka kaɗa. Yunusa Muhammad ya ce wannan shine hannunka mai sanda. Da cewa bai kawo salon magana da yake ba, amma Nuruddin Autan Hafiz Ambato ya ce Dauda ya tashi saman ka na gefe, wannan shine salon magana da muke amfani da shi a yankunanmu. Adam Salisu Kwacha ya ce ankar karka da kikwali shine salon magana da muke yi dan ankarar da mutum. Shi ma dai Bashir Usman Jibril Arrebed ya ce ankar ayya mana flashin, ya ce wannan shine salon maganar mu. Yayin da Muhammad Kamis ya ce a lokacin da muna kwaleji muna amfani da kalmar paragraph lokacin da wani yake ƙoƙarin dukan garwa ko kuma ya yi barin zance. Nasir Yusuf ya ce kada ka dafe gada ankar mutumi na, wannan yana daga cikin abin da muke yi wa junanmu. Sani Dahir ya ce wani lokaci ana fira sai wani ya kato bara ya faɗa abin da za a iya jin kunya, sai ga an ce waske nawa. Shi ma dai Umar Tanimu BBC ya ce kusan waske ɗin tafi amfani a yankunansu. Sadiq J Sheka Amsad ya ce haha, Baba Suda kenan, ai mu majalisar mu ba sai mun yi magana ba, akwai kalar ihun da in muka yi ya isa a ankare. Munir Isiyaku Lima Kumbotso ce hadari gabas, mai hankali ya duba yamma, wannan shine salon magana, tabbas yana burge ni. Yayin da Anas Adam Isa shi ma ya ce ankar, wannan ita ce kalma ɗaya da muke amfani da ita. Ita ma dai Anti AT take cewa ankar ɗin mota bayanka. Usaini Karami kuma ya ce fanka, yayin da Halima Abdullahi sai ita ce waske kawai, sai ta kirkire da dariya. Nura Sha'abi ya ce mu a yankinmu muna amfani da kayyasa ankar, da su muke amfani. Waɗannan su ne wasu daga cikin saƙonnin da kuka aiko na salon magana da kuka yi amfani da shi wajen ankararwa a yankuna da kuka fito, kamar yadda basu da ya nema. Wasu karin magana ko kuma kalmomi ko adon zancen ma sai mai sauraro ya tattaki zuwa shafinmu na Facebook akan adireshin da FM Kano, zai ga yadda masu sauraro suka tafka muhawara. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki gare ka.
Madalla da aikin manaja. To yanzu kuma sai yadda aka tafka muhawara akan waishin tsakanin maza da mata suwaye suka fi wasu cika alkawari ba jirgi. Ga dai jakada Abba Usman Jibril ɗan tofa da rahoton.
Cika alkawari al'amari ne mai matuƙar mahimmanci a tsakanin al'umma saboda tsira da mutunci, kima da daraja. Sai dai kuma wasu mutane suna sakaci wajen cika alkawarin, musamman a wannan lokacin. Kan wannan lamari ne muka leƙa ƙwaryar birnin Kano domin jiyo ta bakin jinsin maza da kuma mata.
Kai, gaskiya mata sun fi cika alkawari. Mace ai tana da rauni, tana da saurin tausayi, ba kamar namiji ba.
Maza sun fi mata suka alƙawari, saboda akwai wata budurwa ta da na yi, ran da aka samu saɓani ban je ba, ko sai in je in same ta kawai tana ta soyewa da wani.
Gaskiya mata sun fi maza cika alkawari, ko gama ma da mai ɗinki na, wallahi nan ranar sauka ta ma na ta jira ya ban ɗinki na bai ɗinka ba.
Kasancewa kowane ɓangare sun tire, hakan ya sa muka tuntuɓi masanin halayyar ɗan adam ɗin nan da ke Jami'ar Bayero, Dr. Idris Salisu Rogo.
Alkawari abu ne wanda yake ya fi tasiri ga da yanayin da mutum ya taso da kuma irin training ɗin da ya samu a rayuwa. Akwai environmental influence wanda masana da yawa suke magana cewa gurin da mutum ya taso da irin tarbiyyar da ya taso da shi, to yana da alaƙa da tasiri da ya zai kasance, wanda alkawari yana daga cikin abubuwan da tasirin gurin da mutum ya taso da irin tarbiyyar da ya samu yake iya wato tasirantuwa a kan shi ko a gare shi a ɗabi'unsa da sauransu.
Ko ina matsayin addinin Musulunci akan mutanen da ba sa cika alkawari? Tambayar da muka yi Malam Imam Muttaka Abdulmalik.
Saba alƙawari kuwa saba umarnin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ne. Duk wanda zai yi alƙawari sannan ya saba wannan alƙawari din, to wannan ya siffantu da siffa ta munafukai, kamar yadda hadisi ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To da fatan mazan da kuma matan za su rinka cika alkawari don tsira da mutunci. Abba Usman Jibrin, Baba Suda.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne kan wani ciwo da yawan al'umma ke fama da shi, sai dai kuma akan ba wannan ciwon wani sunan na daban. Mai sauraro, muna magana ne akan dundumi. Ko menene dundumin?
Kai, gaskiya ban san dindimi ba. Na taɓa ji ana cewa dindimi. Na ji dai ana ko a ƙafa ike ne ko a fuska.
A'a, ban san me dindimi ba ne.
Ni dai gaskiya a fahimta ta dindimi za ka ga mutum da idanu kamar yana gani. To amma kuma an ci ɗauko mun abu da kaza ko je guri kaza, ya dai ɗan kama shafe shafe haka ya ɗan tattaɓawa, wannan abin ni a fahimta ta shine dindimi.
Kai, bana tunanin na san dindimi, amma akwai abin da ake alakanta ko mutum baya gani haka. Sai ce kawai dindimi dindimi nake gani ido na.
Ban san me dindimi ba.
Biya ce ake gaya mata dindimi ne.
A fahimtar ka kenan bihiya ita ce dindimi?
Haka ne nake tunani gaskiya.
Malam Alkasim Muhammad Gano wani dattijo ne wanda ya gajiya yake kuma ganin yau, ya yi wa abokin aiki Mudurkata Alkasim bayani akan dundumin.
Ciwo ne da yake kama idaniya, wani ya samu ya makance gaba ɗaya, wani kuma yana yin magunguna idan bai tafi gaba ɗaya ba sai a rage ganin sosai, ina ɗan gani kaɗan kaɗan dishi dishi, wani lokacin i gani, wani lokacin i gama baya ganin, shi ne dindimi.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To ga kuma dattijo ya shigo da kalmomin fada.
A wannan makon za mu duba ne akan riga a ganiya don jin yadda take. Mun yi taɓin alli da Siraja Mamuda wanda aka fi sani da Siraja Dogari, ɗan mutan Sani Mai Naki.
Aganiya riga ce ta mutanen fada, wata akan mata shige biyu, wata ai mata shige huɗu, akwai aljifai guda biyu a gabanta dama da hagu. Ita aljihunta ba a sama yake ba, a wajen cikin mutum za ka ga aljihun zuwa ƙasa. Kuma maɗinkanmu na ainihin fada su suke yin ta. Maɗinka noma na cikin gari ba su isa su ɗinka ta ba, don ka kawai mutum bai ma san yadda zai ya yanka ta bare ya ɗinka ta. Kuma cunarta ba ta kai can ƙasa ba, za ka ganta kamar a ainihin wajen gwiwar kafar mutum iyaka nan cunarta take tsaya. Ana yi da shadda, ana yi da yadi, ko mace aka yi ta dace, ita muke kira da aganiya.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take ɓanta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To kafin mu karkare, gidan Makama Special Primary School na farin cikin gayyatar tsofaffin ɗalibanta aji na 85 zuwa taronta karo na farko, wanda za a yi a ranar Asabar 31 ga watan Disambar da muke ciki da ƙarfe 11 na safe a harabar makarantar da ke kan titin gidan sarki a Kano. Sanarwa daga Dija Iliyasu Abubakar, Allah ya ba da ikon halarta, amin. Kuma ita ma makarantar Domin English Academy da ke Zoo Road, wacce ta fice wajen koyar da yin rubutu da magana a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, ta fara ɗiban sabbin ɗaliban sabon zango. A ranaku biyu ake yin karatun a sati, kowane zango wata 3.
Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin VIP na rana da dare, da ma ajin da za a bi ka har gida ko ofis, da kuma ajin literature da ma na public speaking da ma sabon aji na ‘'yan online. Akwai ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau a kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Idan za a shiga makarantar Domin English Academy da ke Zoo Road, sai a hanzarta a je ofishinsu da ke Musa Baba Plaza jikin Zenith Bank a Zoo Road, ko kuma kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu ɗin. Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe sai kun zo ana jira. Za mu jalin zamun su kuwa shirin iya haka. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.